Tare da ni Umar Muhammad Gombe. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi kira ga al'ummar musulmin Najeriya da su yi aiki da juriya, sadaukarwa da suka koya a lokacin azumin watan Ramadan. A zantawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan da ya idar da sallar Idi a ranar Laraba, shugaban ya buƙaci 'yan Najeriya da su zamo masu haɗin kai tare da ƙaunar ƙasarsu da yi wa shugabanninsu fatan alkhairi. Wakilinmu na jihar Legas Ibrahim Abbas ya haɗa mana wannan rahoton.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ya halarci sallar Idin tare da mataimakin gwamnan Lagos Femi Hamzat da sauran makarraban gwamnatinsa, ya yi sallar Idin ne a masallacin Idi na Dodan Barak da ke yankin Obalende a Lagos.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Shugaban ya buƙaci ɗaukacin al'ummar musulmi da su ci gaba da aiki da juriya da sadaukarwar da suka koya a lokacin azumin Ramadan, haɗi da tausayi da kyauta da kuma kyautatawa, haka zalika da taimakon juna da kuma kishin ƙasa tare da haɗin kai.
Resilience, sacrifice, endurance that we have. We should preserve that for the country.
Ya ce 'yan Najeriya ƙasarsu kenan guda ɗaya tilo, don haka tilas ne su ƙara kare martabar ƙasar da shugabanninta.
Love our country better than any other country. That's the only one that we have.
Idin na bana ya gudana a Lagos cikin matakan tsaro, kuma an yi sallar Idi cikin kwanciyar hankali da salama.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Daga Lagos, Abbas Ibrahim, labaran Kaftan Hausa.
Yayin da aka gudanar da bikin ƙaramar sallah a Najeriya, galibin limaman masallatan Idi a Gombe sun yi kira ga musulmai da su yi amfani da darussan da suka koya a watan na Ramadana, musamman ma taimakawa mabukata. Ga dai rahoton wakilinmu na jihar Gombe Muhammad Ibrahim Pantami.
Bikin na sallah a Gombe dai al'ada ce mahawa dawakai su rakiya ga mai martaba sarkin Gombe zuwa babban masallacin Idin Gombe. Rahotanni da na harhaɗa daga masallatan Idi daban-daban a Gombe sun yi nuni da cewa galibi limaman masallatan sun ji hankalin musulmai ne su ci gaba da gudanar da ayyukan ƙwarai irin wanda suka gudanar a watan azumin Ramadan da ya gabata. A masallacin Idin Izala da ke daura da NNPC Depot Gombe kuwa, Sheikh Hamza Adamu Abdulhamid, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala na jihar Gombe, ya ja hankalin iyaye ne su ba da ingantaccen tarbiyya ga 'ya'yansu domin kyautata musu makoma, yayin da limamin masallacin Sheikh Sa'idu Muhammad Rabiu da kuma barista Aliyu Hammari, limamin babban masallacin Idin Gombe,